Jama'a, mu ƙara sa gwamnatin Abdurrahman Tchiani a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya dafa ma Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya ƙara dafa ma gwamnatin CNSP. Na rantsa da girman Allah, waɗannan mutane sun zo ne saboda ƙasar Nijar. Sun zo ne saboda su ceto al'ummar Nijar a cikin wannan wahalar da suke ciki. Ku duba ku gani, ton 1000 da ake so a saida ma ƙasar Rasha. Kun san kuɗi nawa ne za su tashi? Miliyar 170 na dolar. Ina magana akan dolar, ba wai akan euro ba ko kuma wata banzar sefa. Ina magana ne akan dolar. Miliyar 170 na dolar, ton 1000 na uranium. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kun san idan an ce a canza su a sefa kuɗi nawa ne za su tashi? Ni wallahi hankali na bai iya ɗauka. Na rantsa da girman Allah, waɗansu maƙudan kuɗi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kusan cewa ko bashin da Turawa suke ba ƙasashenmu na Afirka, idan sun baka, sun baka ne su baka miliyar 70 na euro, ba ma dolar ba fa. Amma a ce wai ton 1000 na uranium zai tashi miliyar 170 na dolar. Kai! Na rantsa da girma Allah, gwamnati Abdulrahman Tchiani za ta tara kuɗi. Niger za ta cire kanta daga cikin masifa. Idan an samu irin wannan kasuwancin so biyar, jama'a 'yan Niger, sai dai mu ci alhamdulillah, kowa zai koma Niger ya zamna. Kowa, duk ɗan Niger sai dai ya koma Niger ya nemi kuɗi, amma ba dai ƙasashen waje ba. Kai, ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace. Na ga 'yan Nijar mazaunan ƙasar Cote d'Ivoire sun sayo ni a gaba, suna cewa wannan bagwarin ya ce musu wai ni ne ni fara zagin shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, sannan kuma ni ne ni fara aibata ƙasar Cote d'Ivoire. Wallahi ku dai ba ku tsoron Allah, shi yasa nake cewa duk cikin doron duniyar nan, idan ka cire Faransa, na rantse da girman Allah, cikin kaso 100, kaso 95 duka 'yan Nijar mazaunan ƙasar Cote d'Ivoire su ne deuxième ennemi na ƙasar mu Nijar da kuma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan ko gobe na faɗa shi. Duk shekarun nan da wannan gayan yayi yake aibata ƙasar mu, yake zagin ƙasar mu, ba ku ga laifin shi ba. Sai yanzu da na fara maida mishi da kuma 'yan Nijar suka fara maida mishi raddi, nan ne za ku yi neman ku yi tambaya waye ke da laifi. Kuna ga jakkai da kike waɗanda ba su abin da suke yi ba. Ha? Yana zagin Nijar, yana zagin Burkina, yana zagin Mali. Me yasa 'yan Burkina mazamnan ƙasar Cote d'Ivoire ba su ce ma 'yan Burkina da ke Burkina su daina maida mishi raddi? Me yasa 'yan Mali mazamnan ƙasar Cote d'Ivoire ba su ce ma 'yan Mali waɗanda ke cikin ƙasar Mali su daina maida mishi raddi? Sai ku, saboda dama ku Niger ba ita ce a gaban ku ba, ba Abdurrahman Tchiani ne a gaban ku ba, ku intérêt personnel. Dama kuna jin haushi wannan juyin mulkin da aka yi saboda Bazoum ya baku dama. Me ya Bazoum ya tsina muku? A lokacin da Bazoum yake mulki, ba nan ne aka samu aka dinga dinkar tika muku kashi ba, aka ƙone muku shagogi, a aka kashe muku mutane? A mu nan namu ne muka yi défendre ku wannan lokacin. Yau dan muna mai da raddi a kansu, su ne za ku ga cewa mu ne ke da laifi. A to na rantsa da girman Allah, ba ma wannan bagwarin ba, duk wani ɗan ƙasa, ba ma Cote d'Ivoire, ko ɗan ina ne, in ya zagi ƙasata, ya ci mutuncin shugaban ƙasa na, na rantsa da girman Allah, ko yaren aljannu yayi, wallahi sun mutallahi sai na maida mishi raddi. Idan za ku iya je ku tare su ku hana su, ku je ku hana su. Idan ba za ku iya ba, ku bari. Amma ba fashi wannan tafiyar. Duk wanda ya san na social media, ba na zage-zage, ban taɓa kafa wani na zagin uwayen shi ba. Amma yanzu da za ku ga na fara, wallahi yanzu zan fara, saboda kun fara ishata, kun fara isa na. 'Yan Nijar mazamnan ƙasar Cote d'Ivoire, kun fara isata. Na rantsa da girman Allah. Wannan gayan jiya ma yayi video ya ce duk an dai akwai ɗan Nijar wanda ya isa, wanda uwar shi da jini ta haife shi, ya tarbe shi, ya mishi ko da tambaya ɗaya, me yasa yake zagin Nijar? Yace zai ci kutuma durin uwarsa, zai maida cikin cikin uwarsa. Idan kun isa, ku maza ne, ku je ku tarbe shi. Na rantsa girman Allah, da a ce a Libya yake yi wannan maganar, zai ga maza a gabansa. Ba ku ba mata. Sai dai ku zo kuna Faransai, kun yi Faransai, ba ku iya défendre ƙasar ku. A lokacin da Abdurrahman Tchiani ya fito ya waɗannan kalaman da yake cewa akwai base Base militaire na Faransa a cikin ƙasar Benin, ya ce da abin da Cote d'Ivoire da Guinea da suka yi ci aka Abdurrahman Tchiani, kuna jin turanci ne ba ku fito kuka mai da raddi ba? Les traîtres de la nation, bande des enfoirés que vous êtes. Ni ko na rantsa da Allah kun hal wallahi kun tado rina, wallahi na rantsa da Allah kun taro match wallahi. Tsinannu kawai, 'yan iskan banzan, iskan yofi. To ko gobe sai mun mai da raddi, ko gobe sai mun mai da raddi. Ku jira, ko yau dare akwai wanda ya yi bidiyo akan Niger, sai na mai da mishi raddi. Wallahi zan mai da mishi raddi, kuma sai ya ji haushi. In zai a kashe kuna, a kashe ku, tsinannu kawai.
Jim kaɗan biyo bayan an naɗa shi premier président régional UNVP d'Agadez, Bubakar Sidi Lamine bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya kira kira na farko kenan da cewa ga al'ummar jihar Agadez a san cewa da ɗan ƙasa ke gina ƙasa. Bubakar Sidi Lamine take yanke shirya wani ayari wanda zai shiga kowane lungu, kowane saƙo a cikin jihar Agadez, musamman don kira a zamna lahiya kuma a san cewa babu abin da ya wuce mana ƙasar mu ta Nijar. Bubakar Sidi Lamine ya ƙara kira na musamman ga matasa na jihar Agadez akan cewa da su ake gyara ƙasa, da su ake lalata ƙasa duk inda matasa suke. Bubakar Sidi Lamine ya kira ƙarƙashin koyarwa ta shugaban ƙasa da cewa Général d'armée Abdourahamane Tchiani, président de la République, chef de l'État. Bubakar Sidi Lamine ya kira ga wannan matasan cewa su yi tsaye, shugaban ƙasa ya kira, kuma ya kamata kowane ɗan ƙasa ya amshi kira. Magana ce muke ta Nijar. Bubakar Sidi Lamine na a cikin kwanakin nan insha Allahu ta'ala za ku gan shi cikin kowane lungu, kowane saƙo, duk inda buƙata take, don tabbatar da magana guda ta zaman lahiya da kuma haɗin kan al'umma, wato da cewa la cohésion sociale, la paix, l'unité nationale. Bubakar Sidi Lamine iya tura godiya ta musamman ga matasan Agadez da ke amsa kira na cewa kada su yarda a ruɗa su su ɗauki makamai ko su zo su soki ƙasarsu. La famille, mai magana porte-parole coordination Maradi UNVP régional. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci bien la famille, on est ensemble.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa Nigerian, da fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Na ku dai Salif Hamza kamar yadda kun ka sani. To yan uwana, na ga cece kuce ta yi yawa akan wani bagwari mai hitowa yana zagin ƙasarmu, yana cin mutuncin ƙasarmu. Abun da nake so ku gane, yan uwa ta Nigerian, duk wani mai tunanin a'a bagwari wai har da wasu kanin shirmami nisu suna ta kuɗi aka ba bagari ko mena na ƙarya kuke yi. Ku ne ka ja mana ƙasar mu matsala, ku ne ka ja ma ƙasar mu walakanci ga idon duniya. Akwai wannan ni magana akai ne nace muku Usaini tun lokacin juyin mulkin nan yake zagin gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire. Ana kasa di la vérité, in gaskiya kuna aiki da gaskiya ko gaskiya kai. Yana fitowa yana zagin ƙasar Cote d'Ivoire, yana zagin shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan bagwarin yayi mai dan mai raddi da cewa ya daina, ya ƙi bari.
Kai, jaki, dabba, daƙiƙi wanda baya tunani da kwakwalwarsa sai da duwawunsa. Dan bagwari ya je ya ce muku ni ne na fara zagin ƙasar Cote d'Ivoire. Ku in ba da baku da hankali, kun taba gani inda ɗan Niger ya kafa wani bagwari yana zagin shi banza banza? Nan ne baku da tunani, baku da hankali. Bagwarin nan shine ya fara tun da farko. Yau ma sai ni video ni hiddo preuve. Idan kuna tunawa lokacin da Niger, Abdurrahman Tchiani suka so su sa carte de séjour a cikin ƙasar mu ta Niger. A wannan lokacin ne 'yan Cote d'Ivoire suka yi akan Abdurrahman Tchiani ca ya fi shekara ɗaya. Amma saboda kuna baku da tunani, jiya ma na ga bagwarin nan yayi video, yace idan akwai ɗan Niger wanda ya isa, wanda ke da bura a ƙarƙashin kafafunsa, yace ya zo tarbe shi ya mishi koda tambaya ɗaya, yace zai ci kutuma durin uwarsa. Me yasa ba ku je kun mishi tambaya ba? To bari in sa maka bidiyon wani ɗan Cote d'Ivoire, wani tsofo tsofo da shi, ka ji yadda yake aibata ƙasar mu Niger. Idan nan mishi raddi kuma sai a ce wai ni ne ke da laifi, saboda ku da kike ne jakai da kike ba ku da hankali. Ku tsaya ku saurara ku ji.
Photo là-haut, c'est moi je vois mal, waouh, mais c'est une réalité. L'AES. Aujourd'hui, je vais parler un peu de Niger. Voilà un pays qui dit, et ils avaient uranium. Ils ont tout, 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 tout. Ils ont chassé la France parce que l'impérialisme était en train de voler les ressources. Et voilà un pays qui sont les premiers distributeurs des mendiants en Afrique.
Kun ji abin da bawan Allah nan ya faɗa?
Ɗan Cote d'Ivoire ne fa, kowa ya san da haka. Yanzu shikenan, idan na maida mishi raddi sai a ce ni ne ke da laifi. Tunda ku dama ba ƙasa ce a gaban ku ba, dakikan banza dakikan yofi. Kai, ni fa kun ishe ni. Ba na buɗe live, duk wanda ya san ni ba na buɗe live, sai dai in na ga live in je in shiga in yi minti 5 in fita. Amma na rantsa da girman Allah kuna tunzura ni a lokacin da zan fara buɗe live in kafa wannan shugaban ƙasa Dramane Ouattara in zinga cin mutuncin shi a yaren da suke ji. Na rantsa da Allah kuna ta hasala ni. Jakkan banza dakikan banza, saboda ba ku da hankali. A ba na zage-zage a social media, amma kuna nan ga tunzura ni, kuna so na fara cin kutuma durin uwar mutum a cikin social media. ‘Yan buro uba kawai. Shaggu da kike wurin ba ku da hankali. Tsinannu kawai. Yaro ku je ya ba ku tsoro sai ku zo kuna ayan Niger, ayan Libya. Kai, na rantsa da Allah ku kiyaye ni. Ba na son ragaita, ba na son tambada, ba na son shigantaka. Tsinannu kawai. Va te faire foutre, espèce d'enfoiré. Va te laver, sale pute.